Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV nake gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Sunana Kabiru Ado Yakasai.
To ranka ya daɗe, a wannan kasuwa taku mai ɗimbin albarka da ɗimbin tarihi, za mu so mu ji takaitaccen ma sunan tarihin gurin da ma sunan gurin.
To wannan Hotoro Kwanan Mage kenan. Disabled Workshop sunan wannan tarihi. Kuma mun faro wannan abu ne tun daga can wani Katsina Road. Da can a Bello ɗan Dagwama muke. Ka san hanya waje da yake ba wajenka ba ne. Duk daɗewa da kai za a iya tashin ka daga nan mu koma nan, daga nan mu koma nan. Da haka muka ɗan rarraba, wasu suna can Katsina Road ko muka dawo nan wajen. Wasu ma suna Kabuga. Saboda ba asalin wajenmu ne permanent site. Mun zauna a nan wajen yau muna da shekara 35 a wannan waje. Kuma abin da ya jawo hankalinmu a wannan sana'a, akwai wasu mutane ne masu lafiya su suke mana kekunan nan. Idan aka zo yin keken nan muka ba da kuɗi sai a yi wata 6 ba a yi shi ba. Kuma mutanenmu suna shan wahala sosai. Kuma muna shan wahala ga rarrafe da ake. Sai muka yi tunanin cewa mu dawo wannan harkar, mu kwaikwaye ta, mu iya ta, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka wa 'yan uwanmu na baya. Yin dalilin da sa muka dawo nan. Muna yin kekuna na guragu. Akwai crutches da muke yi. Akwai abunan roller da muke yi. Sannan kuma yanzu wani lokacin muna yin irin ƙyaure zuwa gate haka. Za ki gani na mota da sauransu an ba mu da winduna haka. Shi ne muke.
Ranka ya daɗe, a ina kuke samo nau'in ƙarafe da kayayyakin aikin da kuke yin wannan
Saya muke.
Da kayan gida a Kano kuke samar da su ko wasu jihohi?
Eh. Eh, wasu sai mun nemo. Yanzu irin wannan roller da ake gani ana gara abin nan, yanzu saboda wahalar ta yanzu sai an je Ghana. To ka ga abin da sai an je Ghana. Da tun muna samun wannan wajen abu ya gagara. Kamar babur irin wannan kin gani, sai mu ƙara masa taya. Kuma tayoyin da ake samu na Vespa ne ake samu. Shi zuwa wannan abun ɗin ma ana samun wahala kafin a same shi da mun taimakawa mutane. Wani lokacin akwai motoci da muke haɗawa a hannu. Kamar mota ta ga ta can, ka je za ka duba ka na hannu suke. Shi ne sana'a. Muna kuma koya wa 'yan uwanmu domin rage wannan barace-barace da ake da sauransu. Ka kula za ki gansu ga su nan suna ta aiki. Wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan ya samu da su.
Shin wane irin ci gaba kuka samu tun fara wannan sana'a?
To, ci gaban da muke samu da ake zuwa ana saya. Dama abin da muke kuka mu ta yi ba a saya. Amma saboda maganganu da muke yawan ji, mu ma muna shiga harkokin nan na siyasa da sauransu. Muna sa ƙuri'a, ana abubuwa da mu, amma kuma mu ane mana mai ciwo daban mai shan magani daban. Ba ma amfana. Ko abin da ya kai ƙaramin abu ne ya kamata ace muna da ɗan kekenmu na hawa ko babur. Ba ce dole sai an ba mu mota ko wani abu. Kuma sannan a ba mu jari wanda zai riƙe kanmu.
Wane ƙalubale ne ya fi ɗawainiya da ku?
Abin da ya fi damu da mu, akwai mutanenmu da yawa da aka sa suka koyi sana'a, musamman mata, kamar yin tie and dye, kamar rini, kamar saƙa, kamar man shafawa da sauransu. Sun gama amma ba jari. Ka gani? Kuma wasu daga cikin muna ta ƙoƙari su zauna a gidajen aurensu. Wasu kuma suna zaune ma ba auren saboda babu masu riƙe su. Shi ne abin da a ce mana mu je mu koyi abu mu training amma babu jari. Wannan shi ne ƙalubalen da muke samu.
To wane ƙoƙari kuke na kawo ci gaba a nan gaba?
Mu kuma abin da muke ƙoƙari musamman a gwamnatance, so muke a samu permanent sign a ba mu wanda za mu zauna mu dogara da kanmu. Yanzu ka ga nan sai mun gama, kana ganin mun gama raya wajen nan shekara 30 da wani abu.
Mai wajen kaga ya tashe mu. Kaga nan da muke sa kaya, ka kula, kaga ya cire, kaga can muka raba, nan muka raba. Wayannan shagunan ƙwaya biyun nan ma muke so ya kamar ƙwaya haya ba kyauta ba. Amma kana ganin mai gida da ce ɗan makaranta zai ɗauka, kuma shekara 30 muna nan. Mu ma a nan ya gaje mu. Domin asali ba shine mai gidan ba. To shi ne irin ƙalubalen da muke fuskanta.
To wane ranka ya daɗe, wannan kayan nau'in kayayyakin nan naku kuna saida su ɗaiɗai ne ko kuma kamar in gwamnati za ta yi wani tallafi ko menene ga masu neman kwangila kuna sai?
Ba gwamnati ce ba gwamnati ce take Eh, ba gwamnati ce take saya ba. Wani lokaci ana samun kamar 'yan siyasa zo sai guda 20, guda 30, 50. Su labarar eh, kuma akwai masu ɗaiɗai da suke zuwa suna saya ɗaiɗai ɗaiɗai da sauransu.
Kuna yin irin wannan ba sai lallai ɗaiɗai ba.
Kaga yanzu wannan gaba ɗayansu za a ɗauka Yobe za a kai. Ka gan su nan ga sun za su Yobe za a kai su. Yanzu wannan kaga yana ɗaukan abubuwa, yana ɗaukan abunan me ake cewa, shi kuma daga Sokoto yake so ɗauki price ɗinsa da abubuwa nasa, sannan sai ya tura musu, su kuma suna buƙata su mana magana.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku, shi ta wace hanya zai same ku?
To, muna da lambar waya, muna da email number da sauransu. Eh, hoto da kwanan magi, shi ne nan ne wajen zaman mu. Gashi nan akan titi muke, shekara da shekaru muna mu'amala da jama'a iri daban-daban.
Lambar waya.
080 397 00 445.
Mun gode.
Yauwa, ina son a ƙarshe ka faɗi ni Alhaji wane muna yin kaza, muna yin kaza, muna yin kaza, muna yin kaza.
To, shi ne nake gaya maka, muna yin kekunan guragu, muna yin abuna ɗin babur gashi, muna sai da crutches, muna sai da ƙafar roba. An yi accident ƙafar roba ana yauwa. Sannan akwai boros muna saiwa. Sannan walla kuma kamawa take. Kaga wani lokacin window ake so, wani lokacin ƙofa ake so, wani lokacin gate ne a haɗa ake. Wannan shi ne aiki.
Na ga har lilo ma da abubuwa.
Eh, akwai lilika ga su nan da muke saboda yara 'yan makaranta da sauransu. Wata daga makarantar ta zo tana son lilika. Ga lilika nan da muka raba su. Akwai na mai rumfa, akwai na shillawa, gashi nan akwai mai round da in ka je za ka gani gashi nan.
Kuma na ga ka ce har mota kuna canza mata wasu.
Ka je a buɗe maka mota gani maza.